Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. Dangane da shirin Mu Leƙa Mu Gano, yau shirin namu ya sake komawa wurin Alhaji Yahaya, wato Bagobiri, ɗaya daga cikin jigo a Najeriya kuma ɗan jam'iyyar PDP a faɗin ƙasar nan. A yau shirin tamu ta dawo dangane da abin da shafi halin da al'umma suke ciki a Najeriya da kuma matakan da gwamnatin tarayya take ɗauka. Wasu suna ganin ya yi daidai, wasu suna ganin bai yi daidai ba. A matsayin ku na 'yan jam'iyyar PDP na adawa a wannan ƙasa, ya kuka kalli yadda wannan matakan da suke ɗauka a wato wannan jam'iyyar APC ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take ɗauka, duk da ya gabatar da jawabin cewa babu gudu babu ja da ba ga waɗannan manufofi nasa da aka ya ɗauko a daidai wannan lokaci? Me za ka ce?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Babu shakka wannan gidan talabijin ne wanda yake wayar da kan al'umma, ba a jihar Kano ba, kusan duk ƙasashen Afirka baki ɗaya. Babu shakka abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, jama'a suna sauraron al'amari kuma suna bayyana ra'ayoyinsu. To, abin da za mu faɗa shine, ka fara min tambaya da abin da ya shafi ƙasa
na al'umma da ake ta
da kuma al'ummar da 'yan Najeriya suke ciki ƙarƙashin wannan gwamnati ta jam'iyyar APC a ƙarƙashin shi Bola Ahmed Tinubu. To, babu shakka al'amura ne wanda suna da ban mamaki da ban ta'ajibi ƙwarai da gaske. Abin da yasa na faɗa haka shine, tun asalan aka fara da kuskure.
Tun a farkon zaɓen da aka yi kenan.
Tun farkon wannan gwamnati aka fara da kuskure. Abin da yasa na ce ma kuskure yawa shine, bai kamata a ce daga rantsar da mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ba a filin rantsuwa Eagle Square ya fara cewa ya ɗaga mai, ya ƙara kuɗin mai zuwa kusan 700 ba kaɗan. Ina ganin tun daga nan aka fara kuskure.
Ba ka ganin matakan gyara ne?
Kuma aka jefa al'ummar Najeriya a cikin wani hali. Da kamata ya zauna in an rantsar da shi, ya shiga ofis, ya zauna ya tattauna da akan al'amuran da suka shafi ƙasa, musamman masana halin da ƙasa take ciki, ya yi magana da su kafin ya zartar da wani hukunci.
To, ba ka ganin da shi a gwamnatin ake tafi da komai, ya san komai?
To, ko da shi ake tafi da gwamnati, a bayan ma kuskure aka yi. Gwamnatin Buhari shekara 8 da ta yi a kuskure take. Shi ma da ya zo, maimakon ya gyara kurakurai sai ya ɗora akan kuskure, ya ƙara kuskure.
Amma gwamnatin Buhari ta sauka mutane kuɗaɗe daban-daban a ƙasar nan, kuma gashi yanzu ita wannan gwamnatin tana tuhumar
To, ai sakin kuɗi ba shine ma'ana ba. Idan ka duba tarihi tun daga gwamnatin Premier jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna zuwa su Tafawa Balewa, an tafi da ƙasar nan a tsawon shekara 6 kurum aka yi titunan jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano, ya wuce ya tafi Haɗeja, ya tafi har Maiduguri. A cikin shekara 6 aka yi.
A cikin shida.
A wannan shekara 6 aka yi tituna, aka yi abubuwa na more jin daɗin al'ummar tarayyar Najeriya. Amma yanzu shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari, da ni da kai da masu sauraron mu, babu abin da zaka ce an yi. Ko da wannan gudunmuwa ko taimako ko tallafi da ake cewa an yi, to kan suka tallafawa.
An ta tura mutane.
Kuma abin da ina da ya zuwa, abin da ya sa ce kan suka tallafawa, babu mutum ɗaya da za ka duba cewa a sanadin wannan gwamnatin ga abin da ya zama, illa 'ya'yansu da surukansu da kawunansu. Kuma tsakani da Allah, gwamnatin PDP a 1999 Zuwa 2015 ta tafi da ƙasar nan cikin adalci, cikin nuna tausayi na al'ummar tarayyar Najeriya.
Amma suna cewa har yanzu da shan PDP ne wannan wahala.
Amma haka kurum muna zaman zamanmu, Buhari ya shigo, shi ya fi kowa iyawa, sai ga shi ya jefa ƙasar cikin halin ƙaƙa na kayi. To kaga da Bola Tinubu ya shigo, abin da ya kamata ya shiga ofis ya nazarin abin da aka yi a baya, ya zai gyara, sannan kuma shi ya zai ɗora daga kurakuran da aka yi ya ga ya gyara su.
Amma suna cewa duk abin da aka yi a gwamnatin lalacewa al'amura su ce duk jam'iyyar PDP ce, wanda har gobe suna faɗan wannan a martanin suke mayarwa.
To yanzu da ni da kai da masu sauraron mu sun yarda da wannan? Ai faɗa ne kawai. Sai da ka rabu da wannan magana. Menene ba a saya cikin sauƙi, cikin rahusa? Yanzu wani hali muke ciki? Yanzu kwano ɗaya, mudu ɗaya na shinkafa shi ake saya buhu guda lokacin PDP. Da ni da kai da masu saurare za su yarda, kaji a Lagos ana sayarwa 8,000 kwano ɗaya har da wani abu. Kaji a Port Harcourt ana sayarwa 8,000 har da wani abu. Nawa ake sayar da shi a Najeriya? Nawa ake sayar da shi a Arewa?
Amma shugaban ƙasa ya ce jama'a nan gaba za su ɗan ji daɗi, musamman su 'yan Najeriya, matakan da yake ɗauka ɗaya bayan ɗaya.
Eh to, ni ban taɓa yarda za a ji daɗi ba, domin kullum ci gaban mai haƙar rijiya ake yi. Wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, kana nan da ni da kai da masu sauraron mu, za ka ji an ce an yi zanga-zanga a Lagos, gobe an yi a Ibadan, jibi an yi a Rivers, an yi a Kaduna, an
Amma duk suna zargin haɗin adawa, gwamnatocin adawa da jam'iyyu na adawa su suke kitsa wannan saboda suna ganin zauna.
To yanzu Lagos PDP sai take mulki? Lagos PDP sai take mulki? APC ce. Kuma al'ummar APC ne suka fito suke zanga-zanga. Kaduna APC sai take mulki? Eh, da sauran jihohin da ka sani ba PDP ce take mulki ba. Amma mutanen na haka kurum ƙasar nan tana zaune lafiya sun jefa mu a cikin halin ni'yasu. Idan ba gyara aka ɗauka na haƙiƙa ba, to babu abin da zai gyaru, sai kullum haƙan mai rijiya za a ci gaba da shiga.
A bayan suna sun rage musamman shi mai girma Atiku Abubakar da cewa yana kalamai wanda yake yana ganin guri ya ƙure masa ne siyasa ta ƙare.
To ai matsayin mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar shi ɗan adawa ne. Me laifinsa in ya ce guri kaza an yi kuskure, guri kaza ba daidai ba ne, kaza da aka yi kuskure ne? Ai wannan shi ne adawa. A matsayinsa ne ɗan adawa ya yi daidai abin da yake, kuma ni ina goyon bayansa da ya ci gaba da irin wannan yanayi. Ina kai ka halin da 'yan Najeriya suke ciki yanzu, da ni da kai da sauran duk da muke tare da al'umma talakawa, wani irin masifa mutane kasan suna ciki, kai ka san komai, ba sai an gaya maka ba. Wani in ya samu abinci sau ɗaya a wuni, in ya yi sa'a ya sake samu washe gari sai wata ranar. Haka mutane ke tafiya babu hankali a jikinsu, kowanne ya fita daga hayyacinsa.
Ko gidaje miliyan kusan 15 za a ba su a tsabar kuɗi naira 25,000 tsawon watanni kusan 6 kenan, wanda gwamnatin tarayya a yau yake sanar da 'yan Najeriya. Ba ganin wannan matakai ne da ita wannan gwamnatin take ɗauka na magance duk wannan matsalolin?
Duka wannan ba shi ne mafita ba, Malam Haruna. Mafita shi ne a zabge man fetur daga yadda aka hau da shi, da gas da sauransu. Wato abubuwa na zirga-zirga su samu yawo a cikin ƙasar nan. In za a wo dakon kaya a wo cikin sauƙi, cikin rahusa. In za a kai nan a samu sauƙi cikin rahusa. Wannan ta haka ne za al'umma za su samu sauƙi. Amma wai mutum gida miliyan 13 ko sha nawa ne ko miliyan 100 nawa za ka ba da agaji, wannan ba wani ba zai wadatar da al'umma ba.
Amma zai kawo rage raɗaɗin wahalar da ake ciki.
Babu abin da zai kawo. Shinkafa dai ba raguwa za ta yi ba, garin rogo ba raguwa zai ba.
Kuma ga shi kanta a hukumar kwastam za su fitar da kayan abinci wanda za a sauƙaƙa 'yan Najeriya, wanda tambayar da 'yan Najeriya suke wannan shinkafa.
Ka rabu da wannan magana. In za ka je yanzu, in ba takarda ka samo daga wajen wane wane ba, ko da buhu ɗaya ba za ka samu ba. Mu mun san irin wannan yanayin. Sai an baka takarda za ka gabatar da kanka, sannan a rubuta maka je ka biya buhu biyu. Wani ba ci gaba ba ne. A sauƙaƙa al'amura, kowa ije Ya sai kaya a kasuwa cikin rahusa. Kana kallo fa yanzu mai jarin miliyan 500 bai zama jari ba. Kaya za ka je ka so sai ga kayan kankane ne.
Amma na zargin Sha'anin dala ne, kuma gashi har ana kai su mami yan wafa a Abuja, ina ne ana kama su.
Mai jarin miliyan 100 ma. To me laifin yan canji? Da ta kama su sai cikin sauƙi da sayarwa? Ai zalunta su ake, ba su da wani alhaki. Magana ne na gwamnati ta san yadda ake canjin dala. Su waɗanda suke da su da suke da madafun iko su ake ba canjin dala, suke shigowa kasuwa su samu 'yan kasuwa su sai da dala yadda suka ga dama.
Wato ta ɗauki mataki.
Saboda haka gaya min yadda dala za ta sauka. Ba za ta sauka ba. Jami'an gwamnatin wanda suke da madafun iko su ake ba dala suke saya. Ta ya dala za ta sauka? Kuma wai shin dalar nan duk da ake magana, sai da dala ma za mu yi al'amuran yau da kullum na rayuwarmu? Kuɗin da yake na wata ƙasa, ka zo ka makala wa kanka cewa sai a ƙasar ka za ka yi amfani da su.
Ta ciyo ba su suka fita da siyo kaya, dole sai an canza dala za a siyo wannan kaya.
Yaushe za ka ci gaba? Eh, ba su suka da suka ciwo ƙasa ba. Wannan babu shakka ya taimaka wajen rubuta tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Allah ma dai ya ƙara. Yanzu ga Janar Buhari an ci za a binciki gwamnatinsa. Gwamnatin da yake tunanin in ya bar gado ya kafa ta za ta rufa mai asiri.
Ba ka ganin adawa da suke zuga gwamnatin Buhari?
To ga ta duk wani abin da ake ciki, da mai girma Wazirin Adamawa ne ya sami shugabancin ƙasar Najeriya, da yanzu ya manta da waye Buhari ne.
Eh?
Buhari ya mai da hankalinsa akan yadda zai haɓaka ya gina tattalin ƙasar Najeriya.
Ba ka ganin cewa binciken gwamnatin Buhari ba hannun yan adawa a gwamnatin Tinubu cewa a binciko gwamnati?
Binciken gwamnatin Buhari ma 'yan adawa ne za su yi?
A wai kamar ana zuga wasu ɓangare.
A'a, 'yan adawa ne za su yi. Wannan duka rabu da wannan magana. Muna magana akan su ma da suka zo binciken. Mai kashi ne zai binciki mai kashi? Ta za a samu tsarki? Babu wata mafita illa kawai kurakuran da suka jefa mutane shine na tashin wato hauhawar farashi, to su saukar da man fetur.
Shi ne sauƙi ga 'yan Najeriya.
Shine kawai hanya da al'amuran 'yan ƙasa za su samu sauƙi.
Jama'a masu kallo, kuna kallon tattauna muke da Alhaji Yahaya Bagobiri, jigo a jam'iyyar PDP ta adawa a Najeriya kuma a nan jihar Kano Daban tarayyar Najeriya. A muka gangaro zuwa kusan abu na ƙarshe, shine na ƙoƙarin ganin a tabbatar jam'iyyar PDP a jihar Kano da Najeriya na inganta ta, ganin cewar al'amura sun dawo daidai a jam'iyyar PDP a jihar Kano. 'Yan takarkaru da dama sun fito suna ta kai ziyara gidaje daban-daban dangane da wato samun tabbacin cewa kowanne zai samu nasara a wanda kuka ba aka ba dama za ku zama iyaye a wannan jam'iyya. Ya ka kalli wannan ƙoƙari da ake ganin cewa ta PDP ta tsaya da gindinta ta farfaɗo a jihar Kano?
To kafin in zo magana abin da ya shafi Kano da jam'iyyar PDP da kuma zaɓuɓɓuka da muke tunanin za a yi, ina son ƙarƙare da maganar gwamnatin tarayyar nan. Kasancewar abubuwan da suke faruwa a tarayyar Najeriya, can zanga-zanga, can zanga-zanga a kan yunwa da matsin rayuwa, to ni ina ganin duk ƙasar da aka samu wannan abubuwa suka dakatawa, to kamata ya shugaban wannan ƙasa ya sauka da kan kujerarsa.
Amma duk adawa ne suke wannan. Amma suna ganin a nahiyar Afirka.
Ina ganin ina ba da shawara ya kamata shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta sauka daga shugabancin Najeriya, a koda wa'adinsa bai ba, ko dai ya ba mataimakinsa, ko kuma hanyar yadda za a gudanar da sahihin zaɓe a tarayyar Najeriya.
Amma ba an taɓa yi Afirka, ranka ya daɗe.
To ai ya kamata a yi yanzu, duk da mene sun nuna ya kamata a yi. Ni wannan shine kira na, kuma lalle lalle shugaban ƙasa ya gaza, ba zai iya mulkin Najeriya ba, ya sauka daga kujerar shugabancin ƙasar tarayyar Najeriya. Wannan shine. Sannan zan dawo kan maganar PDP da yadda muke ƙoƙarin gyare-gyaren PDP a jihar Kano.
Ya inganta ta.
Babu shakka a duka masu ruwa da tsaki mun je mun zauna a hedikwatar jam'iyya ta jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, tare da duk masu ruwa da tsaki wanda suke a jihar Kano.
Gwamna.
Mun duba mun ga cewa akwai buƙatar za mu samu katina domin A ci gaba da ba mutane wanda suke da ƙoƙarin shigowa su rijista a cikin jam'iyyar PDP. Wannan shirye-shirye namu tuni ya yi nisa, kuma mun yi odar kati daga hedikwatar jam'iyya ta jiha ta ƙasa baki ɗaya adadin guda 200,000 domin masu buƙatar shigowa, wanda suke son shigowa, su je ofishin mazaɓarsu su karɓi wannan kati.
Kana ganin yanzu PDP ta fara da ƙafafuwanta.
Kuma Kuma mun yi ƙoƙari mun zaɓi waɗanda za su ba da katunan nan tun daga matakin mazaɓu 484 zuwa wakilai da za su je a ba su horo na ƙananan hukumomi mutum 88, ma'ana ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano.
Wato za a ba mutane 'yanci yanzu kowa ya yi.
Kowa zai je ofishin yankin mazaɓarsa ya yanki kati a matsayinsa na mai sha'awa. Kuma a halin yanzu muna da mutane, adadin mutane babu adadi wanda suke son shigowa jam'iyyar PDP. Saboda me? Saboda APC ta riga ta mutu, ba a yayinta a Najeriya, ba a yayinta a jihar Kano, duka inda ka je magana ake na Allah wadai. Saboda haka mutanen Najeriya za su fara ɗaura ɗamara cikin 2025 cikin yadda Allah.
Wannan gangamin kenan sai an yi shi kenan na maja.
sai sun yi wa APC korakare.
Sai an yi maja kenan da
Muna ta ƙoƙari mu dai mu ga mun fara haɗa jihar Kano. Idan muka fara haɗa jihar Kano, to kuma idan ta kama za a yi haɗin gwiwa kamar yadda muke faɗa maka a ƙasa baki ɗaya, jam'iyyu za su narke a PDP ne, za a kafa sabuwa ne, to duk a shirye muke domin a yi wa APC korar kare a 2027.
Amma suna da gwamnatin tarayya kuma duk tsare-tsaren da ya kamata a Sun ganin cewa ba su matsa daga
To suna da gwamnatin tarayya. Suna da gwamnatin tarayya, sun yi ƙwace a 2019, sun yi ƙwace a 2023. Yanzu Allah ya kai mu su yi ƙwace a 2027, mu ga yadda za a yi su yi ƙwace.
Za a ɗauki matakan da ya dace.
Duk matakai, talaka shi zai jefa ƙuri'arsa, shi zai kare ƙuri'arsa, shi zai tabbatar da ita a mazaɓa inda ya jefa ƙuri'a, shi zai tabbatar da ita a mazaɓa, shi zai tabbatar da ita a ƙaramar hukuma, shi zai tabbatar da ita a ƙasa. Saɓanin haka a mai kuskure a gani mutum ya je ya karɓi kuɗi.
Yanzu da shugabancin jam'iyyar PDP zai kankama, zai kyau a jihar Kano.
Muna sa rai cikin yadda Allah abubuwa za su kankama, kuma PDP tana ƙanshin ɗan goma a halin yanzu. Mutane da dama suna ta cewa to muna nan fa za mu dawo, dama gidanmu ne za mu dawo, dama gidanmu ne za mu dawo. Mune musu maraba lale, kuma kowa ya dawo matsayin ɗan jam'iyya ne shi, kamar ma bai taɓa yin wata jam'iyya ba. Haka za mu ɗauki mutane.
To jama'a, kun ji tattauna da muka yi da Alhaji Habu Guguri, jigo a jam'iyyar PDP a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, dangane da abin da ya shafi jam'iyyar PDP da kuma abin da ya shafi ƙasa da halin da aka shiga dangane da cece kuce na matsin rayuwa da ake ciki. Sai a sallama da masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum. A ina mana sallama, ko bayan haka ina jaddada mana cewa a shigo jam'iyyar PDP, in Allah da za a dawo da martabar ƙasa da jin daɗi kamar yadda PDP ta yi mulki a 2099, a 1999 zuwa 2015 cikin yadda Allah. Na gode, assalamu alaikum.
To jama'a, kun ji tattauna da muka yi kenan a cikin wannan shiri namu Leƙa Mu Gano. A madadin ni Haruna Akaraɗa, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba.